Ahmad, sai Ahmad, zo nan. Na ce ka zo nan ka zauna.
Anty da me ke faruwa haka?
Stop that rubbish. Ka rana da hankali. Ka shiga ciki ka tattara kayanka. Za mu shirya mu bar garin.
A'a anty, da ni na fi son kai ki bar ni a nan.
Ka ga sokan yaro. Ko yaushe za ka zama wise? Kana gani na kamar na yi caji ko? Tare nake kallon ka. Anti wallah, girman kujerarki. Ai da na san za ki fito sai ki kira ni in kama miki bayan. Bayan. Yawa anti.
Ni ba abin da nake.
Ahmad.
Mufida, wannan ke damun ki?
Nothing, aunty. Me kika gani?
Ko ki ƙoƙarin ki dole kike idanu kike Mufida?
No, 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 no. Farin ciki ne kawai, anti.
Farin ciki.
Hello? Amin alaikum salam. Kana ji na?
Eh, ina jin.
Wai kai na san ka dawo gari amma sai kiran ka nake ka ki ɗaga min waya?
Me yake faruwa ne?
Ina son ganin ka ne, akwai matsala.
To matsalan kuɗi ne, idan kuɗi ne ki faɗa min baki da matsala ko me nawa ne zan baki.
A'a, ai ni ka san matsala ta ba ta kuɗi ba ce, kai dai ɗin nake son gani.
Shikenan, ina nan wani restaurant amma ba daɗewa zan yi ba, zan tura miki location sai ki zo ki same ni.
To shikenan, ga ni nan zuwa, turo min.
Wa alaikum salam. Kin gama ɓata mun lokaci? Tun ɗazu nake zaune ina zaman jiran ki a wurin. Ina da abin yi fa, da tuni na tashi na yi tafiya ta. Da haka ina jin ki.
Ai ka san ba ni ke da kaina ba.
Ba ke da kike da kanki ba, ya faɗa mun me yake tafe da ki.
Na san ka ji saƙo gurin abokinka.
Na ji saƙo, maganar banza ce. Ban ɗauki wannan maganar serious ba.
Maganar banza. Bari in faɗi ma ni da kaina. Ka shirya an sa abin nan ko baka shirya ba?
Ba zan ansa ba. In gaya miki gaskiya ba zan ansa ba. Ke bari ki ji, ina da kuɗi, ina da sama. Da haka da abin da zaki ki je ki, ni bai dame ni ba. Da haka ban da wannan lokacin maganar ta ki. Hafsat, abin da ya sa kika ji na kira ki. Jiya bayan na koma gida, na yi tunani akan maganar da na gaya miki, na ga kwata-kwata bata dace ba, ban kyauta ba. Yanzu abin da nake so in tambaye ki cewa za ki zidda shi ne ko za ki haife shi ne? Idan za ki zidda ki faɗa min nawa ne zan tura miki.
A'a gaskiya ni ba zan zubar da shi, zan aikata zunubi biyu, ga wancan ga wannan, haihuwar shi zan yi.
To, ki faɗa min daga yanzu zuwa ki haife shi wa yau za a ci kamar nawa, duka zan haɗa miki kuɗin baki saboda ina tunanin cewa gobe ma zan iya barin ƙasar nan.
Ba wannan ba, alfarma ɗaya nake so ka yi min.
Ina jin ki.
Ina so mu je ka faɗi ma mahaifiyata kai kai wannan abin saboda akwai mutum ɗaya wanda nake so a fidda daga zargi.
To shikenan, ina ai mai sauƙi ne. Za mu iya zuwa ki haɗa ni da ita, zan mata bayanin duk abin da ya faru insha Allah ba wata matsala.
To shikenan.